نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba, wannan shine zaman mu na 89, majalisun mu na 89, wanda kuma idan ba a manta ba muna cikin littafin da ke bayani game da aure. Muna karanta littafi wanda ke magana game da aure. Mun faɗa cewa aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ne, wanda kuma muna tattauna bayanai game da hukunce-hukunce, imma hukuncin da ya shafi aure kai tsaye ta fuskar zamantakewa da mu'amala da sauransu, imma kuma ya zanto ɗaukar wani yanayi na hukunci a cikin aure da sauransu. To mun karanta matsaloli da yawa. Da ikon Allah a yau al-Imam Ibn Majah ya kulla wani babi wanda yake da unwani. Abinda babin yake bayani shine bayani game da abin da ya shafi saduwa aure. Allah ya kaddara namiji ya rayu da mace ta fuskar zamantakewa a mu'amala ta auratayya. Akwai mu'amala ta namiji da mace ta kasuwa, za ka yi kasuwanci da mace, ba iya maza za ka yi kasuwanci da su ba. Za ka yi kasuwanci da mace, za ka hau mota ɗaya da mace tun da lalurar mu ta sa haka. Za ku je asibiti maza da mata, ba bambanci tsakanin namiji da mace ta fuskar zuwa da kuma ganinku, sai dai a ware wajen mata daban, wajen maza daban, amma dai mashigar ɗaya ce kuma guri ɗaya kuka je. Za ku haɗu a makaranta, tunda tsarin mu haka yake, akwai maza da mata. Wannan duk mu'amala ce. To ba irin wannan mu'amalar ba. Mu'amalar da ake nufi, ana nufin mu'amala ta yau da kullun da za ka auri mace ta zanto tana ƙarƙashin kulawarka, da ci da sha da tufafi da rashin lafiya da ɗaukar nauyin duk abin da ya shafi rayuwarta yana ƙasanka. Kai za ka ɗauka, ita tana ƙasanka, abin yana kanka. To wannan irin mu'amalar, to me yasa? Saboda kai namiji ne, Allah ya ɗabi'ance ka kana buƙatar mace ka sadu da ita, saboda an ɗabi'ance ka akan sha'awa. Babu abin zargi dan ka zanto kana da sha'awa, ba laifi ba ne ba, ba matsala ba ne ba. Ɗabi'a ce taka kai namiji, an ɗabi'ance ka haka. Ita ma ɗabi'arta an ɗabi'ance ta tana son namiji, tana son ya sadu da ita. Ba wani zargi a ciki. Menene zargi? Zargi shine in ya sadu da ita ta inda bai dace ba ko ta yanayin da bai kamata ba, haka ita ba, to shikenan sai abin ya zama abin zargi, amma in ba haka ba zai zama abin zargi ba. An fahimta da kyau? To shikenan, a gidan aure da zamantakewa aure akwai saduwa, akwai saduwa. To laifi ne babba mutum ya sadu da matarsa ta dubura. Haramun ne, laifi ne babba mutum ya sadu da mace ta dubura. To in ya zanto shari'a ta musulunci ta haramta kai namiji, matarka ce fa, an halatta ma ka sadu da ita, amma kuma aka ce banda dubura, haramun ne, laifi ne ka sadu da matarka. Wato mace ita kadai aka yadda ka ji daɗi da ita ta fuskar biyan buƙatar sha'awa, banda namiji. Ba zai yiwu ka nemi namiji ɗan uwanka ba, amma ita ma macen sai aka ce banda dubura. To in ya zanto mace an ce banda dubura haramun ne, laifi ne, menene tsammanin ka namiji ya je bi namiji? Namiji ya je bi namiji ba ƙaramin dabbanci ba ne ba, laifi ai ko a hankali bai dace namiji ya nemi namiji ba. Haka a zamantakewa da mu'amala yau da kullum bai kamata a samu wani ya bi namiji, namiji ya nemi namiji, babu maslaha a ciki. Wannan laifi ne babba. To haka kuma a shari'a haramun ne matarka ma ka sadu da ita ta dubura, ballantana kuma namiji ya bi namiji.
Shi kam dama ba ma ta inda aka haɗa mu'amalar zamantakewa ta jin daɗin juna tsakanin maza, ba a ɗabi'anci namiji ya sha'awar namiji ba. To da haka laifi ne, babban laifi. To da haka babin da ke bayani game da mutumin da ya taki matarsa ta dubura. Saduwa da mace, kaga dama ka sadu da ita a tsaye, kaga dama a zaune, kaga dama a kwance, rubuta ciki, rigingine, ta dama, ta hagu, ko ma me, amma dai fi simamin wahid, a ƙofa ɗaya. Ba a saduwa da mace a ta dubura. Amma ba wai ana nufin ba za ka sada ita ta baya ba. In ta juya ma baya ka sada ita yayi, amma ta farji, ba ta dubura ba. Wannan mas'ala daga cikin masaloli. Mas'ala ta biyu, me ke hukuncin ƙayyade iyali, ko kuma me ke hukuncin family planning? Me ke hukuncin family planning? Family planning da ake yi a yanzu yana da laifi ko ba shi da laifi? To za mu karanta mu gani. Ai idan ma aka ce yanzu da ma babu tsarin family planning a shari'a, ai kila sai an yi ijtihadi an nemo hanya, sai an yi ijtihadi an nemo hanya. Me yasa family planning a shari'ar Musulunci ba laifi bane? Idan mutum yana da mata ta haifi ɗa ɗaya ko ‘'ya'ya biyu ko uku, ta huta, a samu interval, ɗan wani gap, ba laifi bane a shari'a, saboda dai yanayi ne ya bayu. In ma ya zo da lalura, misali a ce lokacin da za ta haihu ba ta kasa haihuwa, ko lalura ko yanayi ya sa an mata aiki, shikenan likita zai ba da shawara. Yanzu matarka tana ƙarƙashin kulawar likita ne da shawararsa, shi ne zai ce eh, ta ƙara haihuwa bayan shekara kaza, ko ta kar ta ƙara haihuwa ma kwata-kwata. Wannan in ya bayar, in dai likita ne musulmi mai tsoron Allah, za a ɗauka. Da haka a taqimul muwaqqat ba laifi bane, wato tsayar da haihuwa na wani lokaci shine family planning, ba laifi bane. Da yanzu ma kai yadda ake cikin yau mun gaba, kusan a ɓoye kowa ya yi family planning ba a sani ba. Kafin ka ji an haihuwa a unguwa ko a gida, an daɗe. Kowa yana jin tsoron tara 'ya'ya saboda yanayin ɗaukan nauyin rayuwarsu. Kowa tsoron da yake ji kenan. Kowa yanzu ya yi tsarin family planning saboda tsoron me zai je ya zo, me zai faru. To kuma a gefe guda a ce tsarin family planning zai taimaka kai a hatta ma a takimul abadi ɗin a wani gurin, wato tsaye da haihuwa kwata-kwata, in ya zamto irin yaran da za a haifa a yanzu, irin yaran da ake haifa kenan, su zama 'yan ta'adda, su zama masu ƙwacen waya, masu shaye-shaye, babu tarbiyya. Domin duk wanda ya taso babu tarbiyya, ba makarantar boko, babu makarantar islamiyya, babu wani babba da zai hana shi, wato duk gidansu ba wanda ya sai taka mai birki, to ka ji tsoronsa. Duk unguwarsu ba wanda ya sai hana, to ka ji tsoronsa. Ta kowane ɓangare babu wani wanda ya sai ce kar a yi, sai an yi. To wannan akwai matsala babba, akwai matsala babba. Saboda haka abin da yake daidai shine a samu yara, amma a tsawatar musu su bi. In ya zanto mutum ba ku san shi ba, ya zo gari kawai ya nemi ƴan ba bincike mai tsawo da shauransu, an ba shi ya, ya kama gidan haya a wani guri, wata ɗaya, wata biyu, ya yi mata ciki. Daga nan kuma fa sai kuɗin haya ya kusa ƙarewa, ta kusa yiwa, sai gudu ya barta, ko ta haifi ɗaya, biyu, ya sake ta ya gudu. To me amfanin wannan auren? Ba ga ta zauna ba ta yi aure ba? Yanzu ya tana da wahala ka aurar da ita, tana nauyi a kanka, yanzu kuma ya ƙara ma nauyin ita da abin da ta haifa, shi kuma wancan ya gudu ya bari. Da haka ya kamata a kula da wannan. Mas'ala ta biyu kenan. Mas'ala ta uku, kallon wata mas'ala mai girma wadda a yau ta zama ruwan dare: auren kisan wuta. Auren kisan wuta haramun ne, babban laifi ne. Ibin waye gari a yanzu, idan mutum ya je kai ka auri matarka, wa yasa ka sake ta? In ka san za ka zo ka shiga cikin wani, shi yasa ake cewa kar ka zo cikin sauri ka zama mai saurin saki, har nan da nan a zo a yi saki uku, saki kaza. In ka san ba za ka jure ba, me kai ka sake ta? To ka zo ka saki matarka saki ɗaya, saki biyu, saki uku, kuma yanzu sai ka zo ka haɗa baki, ko ita ta haɗa baki, ko wani ya zo mara tsoron Allah ya ba da fatawa ta je ta auri wani. Kuma ma wai akwai auren da za a sa sharaɗi wai in ya aure ta kai sa ta. A'a, dama an taɓa haka.
An taɓa yin aure a ce kaka sadu da matar? Ba a taɓa yin haka, kuma ba zai taɓa yiwa ba har abada a ce ka auri mace ba za ka sadu da ita ba. A'a, to me amfanin auren? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka laifi ne, babban laifi. Abinda muka tsince kanmu da rayuwarmu a yanzu a yanayin auren ɗanɗano ko aure saki, wannan laifi ne babba. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye duk abin da shari'a ta zo mana da shi mu bi, abin da ta hana mu hannu. Wannan shine daidai, kuma shi zai sa mu samu wanyewa lafiya. To masaloli masu muhimmanci kenan, da kuma wasu manya-manyan masaloli da za mu karanta su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب النهي عن إتيان النساء في أدبارهن. Babun da ya zo na an hana, laifi ne babba mutum ya je ya sadu da matarsa ta dubura. Kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya sadu da matarsa a tsaye ko a kwance ko ta baya ko ta gaba ko a zaune ko da rigingine ko rubda ciki ko ma ta me duk yayi, amma fi sumamin wahid, a ƙofa ɗaya. Ba a yadda mutum ya sadu da mace ta dubura ba, laifi ne babba, kar mutum ya yi wannan. قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا عبد العزيز بن المختار عن سهيل يعني بن أبي صالح عن الحارث يعني بن مخلد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من زن الله tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce: لا ينظر الله إلى رجل جامع امرأته في دبرها. Allah ba zai kalli mutumin da ya zo ya taki iyalinsa ta dubura ba, wanda ya sadu da matarsa ta dubura, ƙofar dubura, to Allah ba zai kalle shi ba. Haramun ne mutum ya sadu da matarsa ta dubura. Akwai magana da ake cirowa a imamiyya. Imamiyya an san cikin shi'a suke. To imamiyya a gurinsu mutum ya sadu da mace ta dubura, su suna ganin sauƙin haka. Amma magana da ake dangantawa a al'imamu Shafi'i, wannan magana haramun ce, ƙarya ce, cewa ba a ƙayyade ba. A'a, wannan magana Imamu Shafi'i bai faɗa ba. Shi yasa Rabi bin Sulaiman ya ce ya rantse da Allah, al'imamu Shafi'i guri huɗu ko guri uku ya faɗa cewa fil qadimi wal jadid, jiya da yau ɗin duka, babu inda wani malami ya ba da fatawa a sadu da mace ta dubura, babu. Kafirci ne, dabbanci ne mutum ya sadu da mace ta dubura, ba daidai ba ne. An gane da kyau. قال حدثنا أحمد بن عبدة قال حدثنا أو أنبأنا عبد الواحد بن زياد عن الحجاج بن أرطاة عن عمرو بن شعيب عن عبد الله بن حرم عن خزيمة بن ثابت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi ce: inna Allah la yastahi min al-haqqi. Allah baya jin kunyar gaskiya. Zai faɗa, zai faɗa. Allah fa shi ya halice mu. Wa zai ji tsoro? Wa zai ji kunya? Ba wanda zai ji tsoro, ba wanda zai ji kunya. To Allah madaukakin sarki la yastahi min al-haqqi, baya jin tsoro game da gaskiya. Salasa marratin, ya faɗa su uku. La ta'atun nisaa fi adbarihi. Ya haƙuri, ka ɗauka ka zauna ka kalli littafin ka yale. La ta'atun nisaa fi adbarihinna, kada ku je wa mata ta dubarsu. Ku kalli mata kallo, za ku ga abubuwan burgewa duka. Duk abin da wai kam ita sha'awa ba Allah ya sama ba, to ya ɗabi'ance ka kan abubuwan da zaka mace hannunta zai iya gamsar da kai. Hannun mace yana da laushi, yana bambanci da namiji. Fuskarta tana da kyau, fatarta tana da skin ɗin mace Ana so a ga tana glowing, tana kyalli, tana haske, tana laushi. Duk jikinta ba irin na maza ba ne. To duk ka rasa ko ina za ka ji daɗi sai inda kazanta ke fitowa, inda kai kanka kyamar takan kake. To kuma sai ka je ka saka al'aurarka a dubura inda ake fitar da kashi, ina ma hankali a ciki? Babu hankali. قال حدثنا سهل بن أبي سهل وجميل بن الحسن قال حدثنا سفيان عن محمد بن منكدر أنه سمع جابر بن عبد الله يقول كانت يهود تقول، يهودا suna cewa man ata mar'atahu fi qubuliha min duburiha, wai wanda ya sadu da matarsa ta gaba gaba da gaba, ya zace gaba da gaba, gaba da gaba, min duburiha, amma wai ya sadu ta ya a'a, man ata mar'atahu fi qubuliha, wanda ya sadu da matarsa ta kofarta, farji kenan, qubuliha farji, wanda ya sadu da mace ta farjinta, kaga ai dama nan aka ce ka sada ita ko? To min duburiha, ta bayanta, wato mace ce ta yi kwanciyar magirbi, kada kafarta sai ka zura al'aurar ka duburarta a farjinta, ka zura al'aurar ka farjinta, me ke laifin haka? Babu. To su sai suka ce wai duk wanda ya sadu da mace ta farjin, in dai ta baya ne, ma'ana ta bayanta ya zagayo, kana alwalad ahwal, wai dan idan an haife shi zai zama ahwal. Ahwal shine me? Hararagi, eh, hararagarki, wanda in zai kalli nan to nan zai kalla. An gane? Ya shigo? To bai shigo ba? Yawwa, da sai karatu ya biyo ta kansa ko? Eh, to kage mu muna da shi ke. In ya tashi zai kalle ka nan kake, kai yana kallon ka ne nan, amma shi nan idanunsu suke. Shine ahwal, hararagarki, wanda in zai kalli dama sai ganin sai canza ya koma hagu, in zai kalli hagu sai kallon sai ya koma dama. To shine hararagarki, shine ahwal. Amma fa ƙarya suke, ba wai ba hararagarkin akwai shi a halitta, kuma akwai yanayin sinadarin da in mutum kila yana da shi ko wani yanayi zai iya bayuwa a haifai, amma ba wai wannan sigar cewa an kasa, to ai an cire ma jin daɗi da yawa. An fahimta da kyau? Da haka saduwa da mace ta baya, in dai ta farji ne, ba laifi. Kai ko ma wanda irin yanayi za ka yi ka sadu da mace, duk ba laifi, kawai dai ta farji ne, eh, shikenan. Fa anzalallahu subhanahu, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da nisa'ukum harthul lakum, matayanku gonakinku ne, fatu harthakum annashitum, ku je wa gonakinku ta duk inda kuka ga dama, ta duk inda kuke so. To magana da ake dangantawa, idan ka koma tafsirin Ruhul Ma'ani, Ruhul Ma'ani na Al-Alusi, abin da malamai suka sani, haramun ne a sadu da mace, an fahimta, ta dubura, kamar yadda muka faɗa. Da aka ce nisa'ukum harthun lakum, matayenku gonakinku ne, suka ce idan algarbu fi itiyanin nisa'i talabul waladi la qada'i shahwati faqat. Manufar aure, manufar saduwa da mace, nasal, tsatso, talabul walad, neman ɗaɗa, ƴaƴa, la qada'i ash-shahwa faqat, ba wai dan biyan buƙata kawai ba. Min aina da aka ce aina shi'itum, aina a nan suka ce min jihati, min jiha ce ta kowane ɓangare, ta dama, ta hagu, ta sama, ta ƙasa, ta ko'ina. Amma suka ce la ta'amimi mawadi'il itiyani. Da akwai wanda suka fassara haka, an ce nisa'ukum, matayenku, harthul lakum, gonakinku ne, fa'atu arsakum, ku je wa gonakinku, annashitum, ta duk inda kuka ga dama, ta inda kuke so.
To a nan inda kuka ga dama, inda kuke so, ana nufin ta yanayin jiha, ta dama, ta hagu, ta sama, ta ƙasa, a'a kai ne a kwance ta hau kanka, duk yadda kuka yi haka ake nufi, ba ta'amimil mawadi'il itiyan din ba, ba ana nufin an game duk inda ka zo ka sada ita ba, a'a. In ka ɗau wannan, to kenan dubura ma tana ciki. An gane da kyau? Da haka a kiyaye da wannan. Babul azli, mas'ala ta biyu kenan, babun da ya zo na azalo. Menene azalo? Azalo shine lokacin da mutum yake saduwa da matarsa, kamar musamman bayi a da, in kana da baiwa kana so ka ji daɗi da ita, ma'ana ka sadu da ita, kai komi da ita, kuma kana jin tsoron ta ɗau ciki. In ta ɗau ciki ta zama ummul walad, kai kun baka so, kana so ka gama morewa kamar sabuwar waya ce ko sabon mashin, daga baya ka sai da ita. To tunda ita baiwa ba ta da ra'ayin kanta, ba dama ta ce ni fa ban gamsu ba, ba ta da wannan zaɓin. Baiwa ba ta da zaɓin, duk yadda ka ga dama za ka yi da baiwa, da haka ba ta da zaɓi na ta hana ka ko ta saka. Wannan kai kana da wannan iko. To idan mutum yana da baiwa, tunda yana jin tsoron kada ya sa da ita ta ɗau ciki, to sai ya mata azalo. Azalo shine idan mutum yana saduwa da mace, mun faɗa kwanaki a gurare da yawa, jin daɗin aure shine, jin daɗin saduwa aure shine, maƙurar jin daɗi shine me? Shine releasing. Duk wani jin daɗi da za a yi bai kai, don in ka kai releasing ka gama, kuma daga nan ba wani daɗi kuma shikenan ma. To lokacin da mutum zai yi releasing, sai ya cire al'aurarsa daga farjin matar. An gane? Ya cire al'aurarsa daga farjin matar, sai ya zubar da maniyin a waje. To wannan shine azalo. To amma mata ba sa son haka, ba sa son haka. Duk matan da kake saduwa da ita, sai ka zo za ka yi releasing ka cire gabanka, tana fushi ne, tana jin ranta yana ɓaci ma. Saboda saduwa, jin daɗin mace a saduwa abu biyu ne. Yadda al'aurar namiji ke kaiwa ya komo shine jin daɗin mace, gugar da ya kai ya komo shine makushi kenan. Kuma domin inda mutum zai ɗau al'aurarsa ya saka cikin gaban mace kawai ya bar shi a haka, ba wani daɗi da za ta ji aini, in dai ba gaban zina motsi ba. In dai ya tsaya kawai, ba wani daɗi da za ta ji. Wannan motsawar da kai koman shine jin daɗin. To kuma lokacin da take jin daɗi sai ka cire, domin mostly maza wasu su ba sa iya gamsar da mata. Kafin matan su zo matakin gamsuwa, su kuma mazan sun gama, mace sai ta tsaki. Shi yasa ya ka ce idan kana saduwa da ita sai kuma kai releasing, to kakka zare al'aurarka, ka batta a jikinta, kana jiki wannan ya daɗe. To yana daɗewa, yana daɗewa haka har za ta samu gamsuwa. Shi yasa ba a so ka cire. To kuma yanzu ba ma gamsuwar ta ba, sai ka zare gaban ka, sai ka je ka zubar. To kiyasan akan wannan shine family planning. Wancan shi cire ga al'aura a zubar da mani, ai kaga dai dan ka ɗau ciki ne. To shi ma family planning din, ai kaga dan ka ɗau ciki ne. To shine kiyasi akan wannan. Shi yasa ake cewa at-ta'kimul muwaqqat, tsayar da haihuwa na wani lokaci, faja'izun, wannan ya halatta. At-taqimul abadi fala yajuzu, tsayar da haihuwa kwata kwata baya halatta. Amma wani dalili ne yasa, to shikenan, dalili ne yasa dan a ceto rayuwarsa ta shike, kuma kila ta haifi 'ya'ya biyar ko 'ya'ya shida ko bakwai, kuma sai ta hakura ba kam, tunda dalili na shari'a ya sa. Amma shawarar da zan baku kyauta, kuma zai wahala wani ya baku ita. Idan kana da mace ka aure ta, kai yau ango ne ko, kar ka yadda ka ce ba za ta haihu ba yanzu, ta maza ta haihu, musamman wanda bai taɓa aure ba. Wallahi kai wannan kuskuren, ka ce wai huta za ka yi, wahala ce. Ba za ka maka gane wannan magana ba sai kuskure haka yi. Kana auren matarka ta ɗau ciki, wannan shine daidai. Wata 9, 10 ta haihu, yawwa. Idan shekara ka 25 ka aure, da shekara 25 ka haifa abin da ka haifa, ka girma abin da ka haifa. In namiji ne, in ka kul yanzu misali mutum ya kai shekara 40 bai aure ba, To shikenan, mu ma je da yayi auren ta haihu. Tana haihuwa, in ɗan ya shekara 20, shi shekara nawa? 60. To a shekara 60, ka gani? Shekara 60, yaro yana shekara 20, ai bai gama hankali sosai ba. Dan dai ba za ka mai aure a wannan lokacin. Shekara 20 ba, ya za ka mai aure? Idan ya kai shekara 30, kai shekara ka 70, yaushe kuka da Allah za ka yi 70? Kar ka yadda da wannan wai kai aure, wai mata kake ta haihuwa, wai family, wai boko ko. Kar ka yi. Na ɗaya. Shawara ta biyu, da kayi aure matarka tana haihuwa, da ƙara danna mata wani cikin ta haihu ƙara. Wato in ma za a yi family planning ɗin ko bari sai ka haifi ‘'ya'ya huɗu ko biyar. Dalili shine ‘'ya'ya da na ɗaya da na biyu, mu da haka muka yi, ba wannan tsarin, duk ‘'ya'yan mu kansu ɗaya. Shikenan kawai sun taso kamar abokan juna, in za mu musu ɗinki tare, za mu musu iri ɗaya, za su taimaka wa juna, komai ƙarfin su tare. Amma ka zo ka haifi wannan, ka raba shi da ɗan uwansa wajen shekara 4, wahala tana kanka. Za ka dinga kai wannan makaranta, shi kaɗai za a kai, ka biya mai kuɗin makaranta, sannan wancan kafin ta zo ko kafin ya zo an yi wannan, tsakaninsu akwai tazara mai nisa, amma sun taso tare. In ma za a huta sai a huta, ko ma macen ta haifi ‘'ya'ya da yawa ta fi daɗi, kuma ta fi daɗin zama. Amma ta haifi ɗa ɗaya, idan ta haifi ɗa ɗaya ko me kai mata allura ko, to allura kumbura take, za ta tara kitse ta zama katuwa. To kuma daga nan ɗaukar ciki zai zama mata matsala, haihuwa kuma za ta fara nishi, za ta, to kaga matsala kawai ta haihuwa. Malam, me aka zo yi haihuwa? Ubanka da haka ya za ku zo ku da yawa ku ta tara ‘'ya'ya ku, in kai huɗu, biyar, bakwai, ya kashi, to yanzu ki huta shekara 2. Kuma kar ka zo wajen hutun ka ce shekara 5, nan ma akwai matsala, saboda ta yi nauyi kuma ta manta da haihuwar. In ta yi nauyin nan ta yi ƙiba, to yanzu cikin kuma matsala zai zanto mata. In za ka yi aure kuma ka ƙara auren wata, ka zalunce ta, ita ma za ta gano haka. Wannan shawara ba wanda zai gaya muku sai ni. Ni na gaya muku ita, kuma wallahi summa tallahi wannan ku gwada ku gani. In kuma kana shakka, ka saba abin da na faɗa ka gani. ‘Ya'yanka sun taso rakwacam, yawwa, gida ya albarka kenan, ga sunan da yawa kan su to. Amma sai ka ce marwacin banza, marwacin gobe, daga kai sai ‘ya'ya biyu ƙwaya uku, to kai mai da su ‘ya'ya biyu ƙwaya uku, kuma a wahala, kuma a jarabce, kai ta musu wahala, kai ta musu bauta, ka zama ɗan wahala. Kafin ka ci ko ka sha ko kai sutura, duk kana gama biyan kuɗin makaranta ka fara adashin wani, ai ka zama wahalalle. Babanka haka yi ma, kai ana tura ka makaranta baka zo saboda albarka da kyakkyawan niyyar babanka ka zama wani. Kai kuma wayo kake so kai wa Allah, so kake ƴaƴanka kai zaka tsara musu rayuwa a wajen wa kai awa. Ba a yi wa Allah dabara ko wayo ka ce ni zan tsara, a'a, kai dai ba a yadda ka haifi ƴaƴa barkatai ba kamar ƴaƴan karya su je su ta, a'a. Dole ya zanto akwai tarbiyya, ba su kulawa da shauransu. Amma ka je wai da wannan wayo da wannan dabara, wallahi ba daidai ba ne. Kuma in kana shakka karka, kuma ma kai da ana wannan zaka aure wata a cikin gidan su wancan akwai gaskiya. Bayan wannan ma, ai yanzu misali in akwai albarka ce, to in ba wannan ai akwai kanwata. To amma yanzu an samu wannan in ta wada ce, to ai kanwata ta shekara 7 tsakanin su. Saboda haka yayanka kar ka yadda su ta haihuwa tukunna. Mata kan ta ƴaƴa biyar ko shida, to in ma za ta huta shekara 2 ko 3 sai ta yi. Amma wai daga haihuwa ɗaya ɗaya biyu sai ta huta, ta huta, ai ba hutu ta zo yi ba malam. Me hukuncin azalu? قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني قال حدثنا إبراهيم ابن سعد عن ابن شهاب قال حدثني عبيد الله بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن العزل.
Wannan mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da azalo, me ke hukuncin haka? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, awala tafaluna, au dama kuna yin azalo, kuna yin azalo haka? La alaikum alla tafal, ai ba sai kun yi azalo ba in wannan ne, ai ba a guje wa kaddara. La alaikum, kaga kenan ba a hana ka ba, ba kuma ka gane da sai a ce kai ka saba Allah ba, yake ce au kuna yi dama kenan. To ai ni a ganin nan ba sai kun wannan ba, dai kaddara Allah ya kaddara da zai fito sai ya fito, ya zaka yi shi? Kaga kenan ba a hana ka ba. La Allah ta la alaikum Allah, ai ba sai kun yi haka ba. Fa innahu, ay sha'an, yadda lamarin yake, laysa min nasamati, babu wani dugon da na mani, dugon mani na da da Allah ya kaddara, qadallahu laha, da Allah ya kaddara za a haifa, an takuna, za ta zo duniyar nan, illa hiya ka'inatu, wallahi sai ta zo. Ko Yadda kai ka gama, za ka yi allura kuma ta ɗau ciki, za ta iya magance, ba yadda ka iya.
To amma ba wai ce aka yi laifi ba ne ka je kai family planning, ka tara 'ya'ya da yawa kuma sai ka huta, sai ta huta ita ma shikenan. Yanzu a tsaya iya wa'annan ɗin a cutu bara ba su kula, yanzu ke huta tukunna jikin, musamman wasu matan suka yi wa biyu uku sai su rakarkaɓe. To yanzu ka ce to yanzu abin da za a yi, simina za a zo a yi. Mun karanta simina, za mu karanta cikin Ibn Majah nan insha Allah, sai an zo nan za a faɗaɗa bayani. Simina, me simina? A sa mace ta yi kiba kiba, ta yi ɗan kyau kyau, yar dumul dumul. Za mu ga inda na Aisha da za a aurar da ita, me aka shirya, me aka haɗa mata, me ta ci ta gina mata jiki kama kai ta gidan manzo Allah. Amma ka haifi mace, ka auri mace ka musu kila to ko ta zama, to me zaka shafa, me zaka taba, da me zaka ji daɗi? Abu a bige. قال حدثنا هارون بن إسحاق الحمداني قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عطاء عن جابر قال سيدنا جابر الأنصاري يتي كنا نعذل، من kasance muna yin azalo, ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah tsira da mace Allah su tabbata gare shi, wal qur'anu yanzilu, kuma a lokacin alqur'ani na sauka, ba hana ba kenan, ba dai laifi ba ne ba, an gane. قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا إسحاق بن عيسى قال حدثنا ابن لهيعة قال حدثني جعفر بن ربيعة عن الزهري عن المحرر ابن أبي هريرة عن أبيه عن عمر بن الخطاب قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يؤذل عن الحرة إلا بإذنها. هذا الحديث ضعيف. Wai an ito kuma ma'anarsa haka take, shine na faɗa, an hana kai wa matarka ya ba baiwa ba, na faɗa baiwa ba ta da yancin kanta, to an hana kai wa ya azalo sai da izininta. Shine muka ce kamar matarka in ka zo ka cire za ta ji haushi. Idan da muka karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alai, ya ce da sayyidina Jabi, idza qadimta fa alaikal kaisal kaisa, ko to in kai ango ne sabon aure, kar ka yadda ka je matarka da sassauci. Ba huda ba ne abun, ba wai rigima ba ne, ba damba ba ne, ba kokowa ba ne, amma ana so ka zama namijin da zaka iya gamsar da mace. In ka zama labo labo baka iya komai, akwai matsala. Shi yasa ma yake ce idan kai Jabi aure kai, to fa idza qadimta, yanzu in ka je gida, fa alaikal kaisal kaisa, ayi ƙoƙari wajen neman da, ayi ƙoƙari wajen a samu yadda za a gamsar da iyali, yadda musamman budurwa da ka aura, to yadda ka gina ta ka saba mata, shikenan haka za ta taso. To in ka zo baka iya gamsar da ita baka, sai a samu matsala. Shi yasa saduwa aure abu uku ne. Abu na farko kafin saduwa, tsafta. In ka samu tsafta kai da ita, tsaftar baki, tsaftar jiki, yawwa, sai yan maganganu, ana ɗan hira, ana ɗan maganganu, kalaman da za ka yi zai taimaka, zai fara janyo ta. To kai in ka tashi abin kamar fyaɗe, tana kwance gyara gyara ga nan sai ka uku, to ta ina abu zai yi haka? Ana yin wasanni, ana ɗan shan cakuleti, ana tsotsan ice cream, ana tattauna abubuwa, ana ɗanyi, ana yin wasanni da ƴan kalamai. Wannan yana janyo tana jikin ka nema, yana janyo abubuwa da yawa. Daga baya kuma sai wasannin da yake Allah ya ce faqaddimu li anfusikum. Kai wannan irin daga wani gari ka zo? So kake Allah sai ya ɓaro ya gaya ma dalla, ya ce faqaddimu li, in ku kafin ku je ku sa da ba kai za ka ce zo ka gabatar da kanka, sai ka ce to gani, ai za ka yi bayani tunda Allah ya rufe kalmar kai ba ga sai ka zo wasanni da za ka yi ka gamsar da iyalinka da kaza da kaza da kaza da kaza da abubuwa da yawa, sannan kuma sai saduwa. To sai ga mace ta gamsu, ko da kai baka wuce minti 1, minti 2. Kuma duk saduwar duniya a hankali da ilimi ba ta wuce minti 7, daga minti 2, minti 3, minti 5, minti 7, nisanta minti 8. ‘Yan kaɗan ne suke jawazin haka. Da haka mutum ya ce zai awa ɗaya, ƙarya yake. In kuma ba haka ba ne, to ya samar illar kansa, ya je ya sha maganin da zai tsinka mai jini, jininsa yana rawa, yana gudu ya wuce yadda yake. To wannan cuta hauka ko hankali. Ko kuma ya je wajen bakule ya bashi. Akwai wanda ya je amfani da azzakarinsa wata 3 da ya miƙe gandandan, bai ƙara kwanciya ba. Duk matan gida da shawara sai ta ce ya jiki da kuma ƙauye. Wallahi babbar riga ya riƙa sa haka gandarere, ba yadda iya, abu ya zama cuta. Kuma in ya zo zai sata mace, zai kwana yana saurare ta, ba zai releasing ba, ya ji kamar kana jin fitsari yau kuma masifa ya gaje kari.
Yau gare ne kai. So duk abin da bincike ya nuna na likitanci baya wuce minti 7, minti 8, mu ma je minti 11, 12, yawwa. To shi yasa, to tunda haka ne kenan, wasa kana da dama kai awa 1 imana, kana da dama ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To wannan wasan yayi nisa sai sa da kuma sannan ka manta an ce in ka sa da ita ka gama ka kaza da jikinka, kaga wannan zai ƙara taimaka. To kai ka zo ka ɗauka bayan gida ne, ka zo ka gama, sai ta tsane ka, shikenan. Kuma sai raini, sai haushi, sai kawai to ga kanan ne kawai kai ne ake ganin ka a riga da mutunci, ita ta gama ganin waye kai. Duk ƙarya ba wofi ce da kumfo iska, ka kasa komai. Shi yasa sai ka tsaya ka fahimci yadda abin yake. Babu la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala kalatiha. To ga wani haramci nan, haramci na abadan har abadan abidina. Ba zai yiwu ka auri mace ka haɗa ta da gwaggwanta. Akwai ya findo, ya gwalgwal, ya dukko, ya kumbo. Idan kana da uwa, mu Fulani ne, in kana da uwa, to ƙanwar mahaifiyarka ya sunanta? Gwaggo. Yan mahaifiyarka da ƙanwar mahaifiyarka gwaggo sunanta. To haramun ne ka auri ya kuma ka auri gwaggwanta. Idan kana da uba yana da ƙanwa ko yaya sunanta? Eh? Ya gwalgwal. To haramun ne ka auro mace kuma ka auro ya gwalgwal ɗinta. Haramun ne. Haramun ne. Amma akwai tahrimul waqt muwaqqat, amma kuma al'ada ta hada, sai dai mutuwa matarka ta. Menene tahrimul muwaqqati? Idan yanzu ka auri mace, kana nan zaune da ita, sai ta kima yadda kake so, an buga an buga ta ki biyayya, iyayen suka fahimta, kai ma ka fahimta, sai ka sike ta. Bayan ta huce ta, sai ka je ka nemo kanwata, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba wanda ya hana. Amma al'ada ba zai yiwu ba. Uban ya ce, kai wannan yaron mahaukaci ne, au shaye shaye yake, kai ka saurare shi ma kenan, wajen waye zo wannan wani irin ɗan akuya ne? A'a, ba ɗan akuya ba ne ba, daidai. In kana da karatu sai ka ce to ke zo, kai zo, wato ke an miki faɗa kin ƙi, mun maki kin ƙi, kai idan ta ƙi ci gaba, in ta ci gaba ta ƙi dainawa, ta ci gaba da abin take yi, sai in sa ka sake ta aura maka ƙanwata. Kaga kai an dan baka fawa. In ka zo gida ta yi abu, sai ka ce to ke kin san fa baba me ya faɗa, sai ta gyara. Ga kunan zai je gida akwai wata, kaga za ta yi, musamman a ce wadda za a baka bayan ɗakin su bace, kai ko ƴan ɗakin sun ci ko ma dai mai tunda uban su ɗaya akwai matsala. To ba haramun ba ne, amma mu a yanzu sai dai mata ce ta mutu, to wannan kuma tunda ya ce Allah sarki a aura mai wannan dan ta riƙe, dama dan ta riƙe ai aka ce, kaga tun niyyar farko ma ba magana soyayya ko wani abu, dan ta riƙe. Yanzu ita rukan ƴaƴa ta zo yi, ita ba ta da mata haifa nata kenan ko wani abu. To kaga in yanzu duk wannan ilimin kuna da shi kenan, duk abin da ya zo zai faru a gidanku ko kanwarka ko yanka ko ƴaƴanka, sai ka ce dama kana da wannan ilimi. Amma ba wai ce muka dole sai an yi haka ba, amma dai abin da Allah ya halatta ka in kai baka da laifi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ما يكي tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ce, la tunkahu almar'atu ala ammatiha, ba a kada a aura wa mace gwaggwanta, an aure ta kuma aure gwaggwanta, ai babu hankali a ciki. Wala ala kalatiha, ko a aura mata ya gwalgwal ɗinta, wannan laifi ne. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن إسحاق عن يعقوب بن عتبة عن سليمان بن يسار عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن نكاحين. Naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haramta aure guda biyu. An yajma ar-rajulu bayna al-mar'ati wa ammatiha, namiji mutum ya je ya haɗa tsakanin mace da gwaggwanta. Wa bainal mar'ati wa kalatiha, ko mutum ya haɗa tsakanin mace da ya gwalgwal ɗinta. قال حدثنا جبارة بن مغلس قال حدثنا أبو بكر النهشلي قال حدثني أبو بكر ابن أبي موسى عن أبيه قال: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da mace Allah su kara tabbata gaishe shi: la tunkahu almar'atu ala ammatiha wala ala kalatiha. Babu rajuli yutalliqu imra'atahu. Masala ta uku kenan ko? Mutum ne wannan abun ya za a kenan. Babu rajuli yutalliqu imra'atahu thalathan. Mutum ne yana da mata, ina ya Allah, babu ya Allah, yau da kullum sai Allah. Me ya faru? To sai aka samu matsala, sai ya mata saki uku, ko a lokaci ɗaya ne ko daban-daban ne, ya dai sake ta sakin da ba dama ta koma. Fatatazawwaja, haka ne naku ko? Amma ni nan fatazawwaja ne, amma daidai fatatazawwaja, fatazawwaja, fatazawwaju, to zai zama fatazawwaju, eh, fatazawwaju. To fatazawwaju, sai ta je ta yi aure kenan, ta rabu da wancan mijin, ta yi sabon aure. Fa yutalliquha qabla an yadkhula biha, sai shi wannan angon nata, mijinta na biyu, wai sai ya sake ta qabla an yadkhula biha, kafin ya dukuli da ita, kafin ya take ta, kafin ya je ya zake, kafin ya sa da ita. A tarji'u ila al-awwal, wai wannan ya bata dama in sun rabu da wannan ta koma gidan ƴaƴanta, ta koma gidan farko? Question mark. Abinda al-Imam Ibn Majah ya kawo kenan, bai ce za ta koma ba, bai ce ba za ta koma ba. Zai kawo ma hadisi daga fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma sai kai hukunci. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري قال أخبرني عروة عن عائشة رضي الله عنها أن امرأة الرفاعة القرظي، وتماتا مات الرفاعة القرظي، جاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ita ce ta zo wajen ma'aiki tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi. Faqalat, sai ta ce: inni kuntu inda Rifa'ata. Kaji ko? Da ni wajen Rifa'a ne, shi ya aure ni, mijina ne. Fa tallaqani, sai kuma yazo ya sake ni. Fa batta dalaki, sai nesa ta auren mu, ma'ana yi mu saki uku, ya zanto ba dama in aure in koma gidansa sai na yi aure. Fa ta tazawwaju inda Abdurrahman bin Zubair, sai na je na auri wani bawan Allah, Abdurrahman bin Zubair bin Zabir, ni a nawa kufa Zabir, aha, Abdurrahman bin Zabir. To menene laifinta? Ah, babu. To amma ga laifin: wa inna ma ma'ahu mislu hudbati thawbi. Wallahi manzan Allah, wannan Abdurrahman din ko wallahi ba shi da komi, kamar gezan zane lakwaf shafal, abu lamau, ba harka. Fatabassama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai murmushi. Eh, ma'aikin Allah, ni wannan da na aura wallahi haka yake lankwaf. Ai an gane ko? Ai ka shafa shafatahu al'uliya, sai manzo Allah sassan ya buɗe labbansa masu albarka na sama, an miƙi dami asnanihi, daga sama haƙoransa, bila idhari sauti, ba ta da ka daga sauti bai murmushi. Qala al-hafiz Ibn Hajar, yace: wa tabassumuhi sallallahu alaihi wasallam kana ta'ajjuban minha. To murmushin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zanto saboda mamaki da ita. Me yasa? Imma li tasriha bima tastahi an-nisa'u min at-tasrih bihi galiban. Saboda me? Saboda yadda ta zo ta faɗa abin kai tsaye, wanda mafi yawan lokaci mata ba za su iya faɗan haka ba. Irin yadda ta sarraha abin, ba kunya, ba tsoro, ba komi, ta wato ta ce kawai lakwam yake. Wa imma li dha'fi aqlin nisa, ko kuma dai saboda raunin hankalin mata. In ba haka ba ki zo gaban manzon Allah ki faɗi wannan. Likawun alhamil laha ala zalika shiddatu bughdiha fi zawji thani. Me ɗauke ta daga saboda tsananin fishi da take ga mijinta na biyu. Wa mahabbatiha fi ruju'i ila zawji al-awwal, da kuma yadda take ƙaunar ta koma wajen mijinta na farko. Wa yustafadu minhu jawazul wuqu'i zalika. Kinan za a fa'idantu da cewa ya halatta mutum zai yi wannan tambayar. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: aturidina an tarji'i ila Rifa'a?
Hala kina so ki koma wajen Rifa'a ko? Na gane dabarar ki, wajen Rifa'a mijinki kike so ki koma. La, ba zai yiwu ba. Ai la tarji'i ilai, ba zai taɓa yiwa ki koma gurinsa ba, hatta ta zuƙi usailatahu wa yazuqa usailataki, sai kin ɗanɗani zumarsa, sai ya ɗanɗani zaƙinki, shine usaila. Sai ya ɗanɗane ki, kin ɗanɗane shi, ma'ana sai an sa haka kawai ki koma. To masu auren kisan wuta ko masu ɗanɗano ɗanɗano daban kisan wuta, sai to zo ga kuɗi ga kai. Yanzu misali da ma ya halatta, idan aka zo aka baka kuɗi, a ce to ga ta nan ka aure ta, amma ka sake ta, sai ka ce to ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa. To farko na gaya muku tun nan, duk auren da aka yi shi da sharaɗi akwai matsala. To wannan kuma an sa sharaɗi, sharaɗin kuma mai ma laysa fi kitabillah, kaga akwai matsala. To da ma ya halatta in ka aura ka dafe, ka dafa kuɗi, ka dafa mata, kuma ai sa'a ka fi shi iya al'amura. Ta ce wa wani wai ke ya na kai kin shiru ne, ce me wai me za a yi ma? Ba wannan maganar, kawai ka je kowa Allah ya haɗa shi da rabon ka sake ni. Ya ɗaga magana, amma kuma ka san hauka ne yake ɗaukar mutum ko in ka ɗaga magana ka yi tsiraici, ka yi shiru bala'i ya rabe ka. To me ma hukuncin wannan auren? Wasu malamai suna akwai mas'ala mai faɗi akan wannan, sai mun zo kan bayanin saki insha Allah. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن علقمة بن مرثد قال سمعت سالم بن رزين يحدث عن سالم بن عبد الله عن سعيد بن مسيب عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم في الرجل تكون له امرأة، تكون له المرأة، mutum ne yake da mata, fayudalliquha, sai ya sake ta, fa yatazawwajuha rajulun, sai wani mutum ya aure ta daban, fa yutalliquha, sai shi ma ya sake ta, qabla an yadkhula biha, kafin ya dukuli da ita, atarji'u ila al-awwal, za ta koma wajen na farko? Qala la hatta yazuqa al-usailata, ya ce a'a, sai ya dandane ta. Babul muhallili wal muhallali lahu, babun da ya zo auren kisan wuta ya ake cewa, To ya ake cewa mai halattawa da wanda aka halattawa? Eh, mai halattawa shine me wanda zai ce je ga ta nan ka aure ta, ko? Eh, to wanda ya aura shine ya halattawa wa wancan. Yau wato shikenan. To wanda ya aura an tsine mishi albarka. Wancan da aka halattawa din, wato dan ta halatta, haka ne maganar. Shi wanda ya aura shi ya halattawa me wancan na baya, to dukan sa an tsine musu albarka. To yaya in aka ce fa manzo Allah ya tsine ma, ko aka ce Allah ya tsine ma, me kake fata a rayuwar ka samu? Ba rahama ba? To ita ce aka ce ba kai ba ta. To ita matar nan na faɗa, matarka mata halaliya, cikin mu nan duk masu aure, wani ya shekara 20 yana saduwa da mace a nan cikin mu, amma akwai lamba a hannunsa da za a gane cewa ga ya daɗe yana saduwa da mace? Kila ma wanda bai aure ma kai shi ga sun ya fi lafiya. Ashe kenan wannan jin daɗin ba wani lamba bace da take fito a ce wanda ya daɗe da aure ya fi lafiya ko? To kai wani daɗi ne zaka ji da zai ebe ka je ka samu tsino Allah da tsino manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عامر عن زمعة بن صالح عن سلمة بن وهرام عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المحلل والمحلل له. Manzon Allah sallallahu alaihi ya tsine wanda ya halatta da wanda aka halatta mashi auren kisan wuta. قال حدثنا محمد بن إسماعيل البختري ابن البختري الواسطي قال حدثنا أبو أسامة عن ابن عون ومجالد عن الشعبي عن الحارث عن علي قال سيدنا علي الله قال سيدنا لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المحلل والمحلل له. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rahama ne gare mu, mai tausayi ne, mai kaunan mu. In ta kai ta kawo manzon Allah ransa ya bace har ya tsine wa abu albarka, ai wannan abun kuma ya tabi. قال حدثنا يحيى بن عثمان بن صالح المصري قال حدثنا أبي قال سمعت الليث بن سعد يقول قال لي أبو مصعب مشرح ابن هاءان Qala Uqbah bin Amir: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ala ukbirukum bit-taisi al-musta'ar? In ba ku labari dan akuya mai me, dan akuya, cikakken dan akuya, kun san waye dan akuya mai me? Qalu bala ya Rasulullah. Suka ce, ya maikin Allah, wane ne kuwa? Qala huwa al-muhallilu, shine mai halattawa. La'ana Allahu al-muhallila wal muhallalala, da wanda ya halatta da wanda aka halattawa an tsine musu albarka. Allah ya tsare mu ya kiyaye. To me zaka samu a rayuwarka? Babu yahrumu min ar-rada'i ma yahrumu min an-nasabi. To ga wata masala ita kuma, babin da ke magana akan shayarwa. Idan ka kula da kyau, wato masalar da za mu ɗauka a nan, akwai wasu masaloli da darussa masu matuƙar muhimmanci mu lura a wannan babu. Na farko, idan aka shayar da ku nono ɗaya da mace, babu aure tsakanin ku da ita har abada. A nan ba wai na nufin kanwarka ba, dama wannan ai ita kam ai kai ma ka sani, ba kanwarka nake nufi ba. Babu ku ce ta je unguwa, gidan suna ko gidan biki, to sai ya kawarta, ai kaga akwai aure tsakanin ku, to sai tana kuka, sai ta ɗauke ta, irin abin da iyayenmu da kakanninmu suke a da, sai ta ba ta nono, sai ta sha har ta yi bacci, tana ta bacci, tana gumi, tana tsotsa, tana tsotsa, har nono ya saɓule, ta koma ta kama tana sha, kaga ta ƙoshi kenan. To wannan haramun ne, wannan ɗan da ya sha wannan nonon da yadda ta zo ta sha a haɗa su aure. Su ake nufi, ba wai ana nufin uwa wanda kuke uwa dama wannan kam ai kai ma ka sani, wanda tsautsayi ya sa aka je aka shayar da su, ko kuma al'adar Larabawa ana ɗaukar ƴaƴaye biyu, uku, huɗu a kai su shayarwa, kuma mace ɗaya za ta iya shayar da mutum biyar lokaci guda. To duk wanda aka shayar da su lokaci ɗaya, ko ba ma lokaci ɗaya ba ne, haramun ne su aure. An ji wannan? To za a zo kan hukuncin in kuma yaro ya tsotsa zo ɗaya, zo biyu, zo uku, zuƙut zuƙut har biyar, zai aure ko ba zai aure ta ba? Za mu karanta insha Allah. Sannan zuƙa 10 fa, za mu karanta. To me ke hukuncin namiji ya sha nonon matarsa? To duk za mu karanta insha Allah. In an ce nonon mata ana nufin ruwan nono kenan ko? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن الحجاج عن الحكم عن عراك بن مالك عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ما يكي tsira da wacce Allah suka tabbata garshe ce, ya harumu min ar-rada'i, yana haramta daga shayarwa, ma ya harumu minan nasabi, abin da yake haramtawa na dangantaka. Kaga yadda dangantaka take hana aure, wato wanda kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, yadda wannan dangantakar ta jini ta hana ka auri wannan, to haka shayarwa ma ko da ba dangantaka, in ta ne su, in dai shayarwa ta haɗa, to ta haramta aure. قال حدثنا حميد بن مسعدة وأبو بكر بن خلاد قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد عن قتادة عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد بالبناء للمجهول. To kaga za a iya haka kenan. Urida kenan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nema ba, ba shi yake so ba, wasu ne suka yi gungu, ko sahabban manzon Allah ne suna ƙaunar manzon Allah, ko ƴan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dangin waccan ce, aka zo aka samu manzon Allah. Urida bi ma'ana uridahu, sun nufaci manzon Allah, suna son manzon Allah. Ala binti Hamza bin Abdul Muttalib, ya aure yar Hamza dan Abdul Muttalib. Wasu suka samu manzon Allah suka je maki Allah, ga yar Hamza ka aura. Faqala innaha ibnatu aki min ar-rida'a, ya ce to ai yar dan uwana ce da aka shayar da mu nono tare. Wa innahu, ay sha'ani, yadda al'amarin yake, ya harumu min ar-rada'ati, yana haramta daga shayarwa, ma ya harumu min an-nasabi, abin da yake haramta daga tsatso. Sai malamai suka ce wa fil hadith, a cikin wannan hadisin, dalalatun ala anna liman lahu adna rutubatin an yushira ala man huwa a'la minhu ala nikah. Zai yi yanzu wai idan ka hango mace tsaleliya, mace mai kyau, mai daraja sosai, wai
Wanda yake lahu rutubatun adna, kana da yadda daraja ka daidai ga ka dai, wai an yushira, sai nunin wannan matar ga wanda yake a'la minhu, sai akar maka Allah ko ce to Allah Allah ga mata mana ko yarinya nan tana da kyau, tana da aji, tana da matsayi, naga ta dace da kai. Wai ka nuna wanda yake sama da kai, wanda kai ka san tafi ƙarfin ka, sai ka nuna wanda shi daidai shine. Yaya in ka gani yanzu yiwu kai za ka fara gwada sa'a ka ce a ko to a shari'a in ka kalli wata sai ka ce na ɗaya kenan. Wa ala annahu la ba'sa lirajuli an ya'rida bintan min banati usratihi aw qabilatuhu aw qabilatihi ala ahli din. Wai babu laifi mutum ya je ya samu malaminsa ko limamin unguwarsu ko wani mai babban mutum ya kawo mai tallar kanwarsa, ya ce ga kanwata ko ga ƴan familin mu ko ga ƴan kabilan mu ko ga ƴan unguwar mu ko ga ƴan abokina ko ga ka dai je ka ce to ni ba ne ba damuwa, ga wancan ka aura, babu laifi. To sai na Umar ma kam shi ai ƴan ma ya bayar gaba ɗaya. Gara sai na Usman ya ce ba zai aure yanzu ba. Sai na Abubakar fa samata shiru kawai yayi ƙyale shi. Wai wannan ya halatta. Wa ala annahu la ba'sa bi dhikri jamalil mar'ati fi mashuratin nisa nikahi. Wai babu laifi ka ce mace mai kyau ce, ka ce to wani tana da kyau, in zaka bai shawara ya aura ka ce wannan tana da kyau. Wa ala anna lil jamali dakalan fil ragabati fi tazwij bi mar'ati. Wai kuma ashe kenan kyau yana cikin abin da yake ƙara jan hankali in zaka yi aure ka aure mace, kyau yana cikin abin da zai ja hankali. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبانا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن ابن شهاب عن عروة بن زبير أن زينب بنت أبي سلمة حدثته. Bari ku ji wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana da sauƙin lamari, yana da iya mu'amala da zamantakewa da iyali. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune. Anna umma habibata haddathatha annaha qalat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace in ki ukuti azzata, amma a wata riwaya amrata, ga ƴan uwata da muke uba ɗaya, ma'aikin Allah ka auro ta mana. Ta ita bata san laifi ba ne. Tace ga ƴan uwata da muke uba ɗaya, ya ma'aikin Allah ka auro. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atuhibbina zalika? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halaki na san haka? Qalat na'am ya rasulullah, tace eh ina so ya maki Allah. Falastu laka bi muqliyatin, ai ni ba macen da zan iya zama da kai kadai, ni kadai da mu zauna, ai na ma samu wasu. Kai ba namijin da zan iya zama da kai kai kadai ba ne ba, ai akwai buƙatar ka auro wata. To cikin wanda zaka auro a haƙo mai sharikani fi kai da ukuti, to cikin tunda ba ni kadai ya kamata ka aura ba, to ya kamata wanda za ta yi tarayya da ni a zamantakewa cikin alheri ƴan uwata, shi yasa nake so ka auri ƴan uwata. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna zalika la yahillu li, to ai hakan bai halatta gare ni ba. Qalat fa inna natahaddathu annaka turidu an tankiha Durrata binta Abi Salama, ba ta halatta gare ka ba kuma. Yayin mu matan kan mun zauna a cikin gidan nan ma muna hira muna tattaunawa, wai an ce zaka auri Durra ya Abi Salama, kaga fa yar gidan Ummu Salama fa kenan. Fa qala bintu Ummu Salama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wai Durra ya Ummu Salama? Qala na'am, tace eh ita ma ikin Allah. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma yake ce fa innaha, fa ita Durra abu bi ne ma ya haramta tsakanin da ita. Law lam takun rabibati fi hijri, ai da ba na ta zanto agola a ɗaki na ba, ma halat li, ba ta halatta gare ni ba. To ga ta kuma agola ce, yar matar da nake aure ce ba, ya zan aure ta? Kuma innaha libnatu akimi min ar-rida'a, kuma yar dan uwana ce da aka shayar da mu nono ɗaya, babanta da ni mun sha nono ɗaya. Arba'atni wa abaha Suwaiba, ni da babanta mun sha nono ɗaya, Suwaibatul Aslamiya ita ta shayar da mu. Daga yau fala ta'ridanna alayya akawati kunna wala banatikunna, ku daina bujuro min da ƴaƴanku ko kannanku ko ƴan uwanku ci wayan aura, ba a haka. An gane? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم الحبيبة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو.
Babun la tuharrimul massatu wala massatani. Babun da ya zo kwankwada ɗaya, kut kut, kwankwada biyu, to wai baya haramta aure. Me yasa? Innama rada'a min al-maja'a. Idan nono ya, in yaro ya ci, dan da dama shi yaro jinjiri nono shine abincinsa, shine cin, shine shan. Ruwa ma bai fiye sha sau ɗaya ko sau biyu. To idan ya sha ya ƙoshi, kaga wannan ya zama mai abinci. In kuma ya zama mai abinci, zai narke ya bi jiki. In ya bi jiki, kaga ya zama haramu. Amma zuƙa ɗaya ko zuƙa biyu ba zai hana. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشير قال حدثنا ابن أبي عروبة عن قتادة عن أبي الخليل عن عبد الله بن الحارث أن أم الفضل حدثته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تحرم الرضاعة ولا الرضاعتان أو المصة والمصتان. Zuƙa ɗaya ko zuƙa biyu, kwankwada ɗaya ko kwankwada biyu ba sa haramta aure. قال حدثنا محمد بن خالد بن كداش قال حدثنا ابن علية عن أيوب عن ابن أبي مليكة عن عبد الله بن زبير عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تحرم المصة ولا المصتان. قال حدثنا عبد الوارث ابن عبد الصمد ابن عبد الوارث قال حدثنا أبي قال حدثنا حماد ابن سلمة قال عن عبد الرحمن بن قاسم عن أبيه عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها قال أنها قالت، نانا عائشة تشي، كان فيما أنزل الله، cikin abin da Allah ya saukar, min alqur'ani, a cikin alqur'ani, thumma sakada, daga baya kuma aka shafe, la yuharrimu illa ashru rada'atin aw kamsu ma'lumatin. Da an ce zuƙa 10 ko zuƙa 5, kwankwada 10 ko kwankwada 10 ko 5 ba ta haramta aure ba. To sai aka shafe, ce dai kwankwada ɗaya ko kwankwada biyu ko. To yanzu idan mutum ya sha nonon matarsa, ruwan nono kenan, ya ƙoshi, ya yi daidai, matarka ce fa. Yanzu ana magana ne akan an ce ma la rada'ata ba'da al-fisal. Sai rana ita yau insha Allah za mu karanta. Ba a hukuncin shayarwa bayan yayi. Idan yanzu yaro aka yaye shi, me yake ci? Abinci. Abincin da yake ci shine yake gina mai jiki. Dan ya je ya sha nono, ba abin da zai hana, dan yanzu ba nonon ne gina jikinsa ba. Da haka babban mutum dan ya sha nonon matarsa babu komai, yana ma da daɗi kuma yana ƙara lafiya, shikenan, ba wani abu. To ga wata masala insha Allah, sai Allah ya kai mu rana ya ce muna yawan kawo wannan masala, za mu tashi a kanta. Babin da ya zo nan, me yake hukuncin a shayar da ƙato bayan ya girma, ƙato gardi bayan ya girma? Ga wata sunna, ban sani ba ko Darul Hadith za a iya ɗabbakawa. Wata sunna ce babba. Kai ne kana da mata, matarka ce, to kana da almajiri tun yana ɗan ƙarami yake zuwa gida. To bayan ya zama gardi, sai in ka shigo sai ka ɓata rai, sai matarka ta fahimci kana jin haushi, sai ta je ta gaya, sai ta je, to shikenan, wannan gardin ta fito da nonon ta sha. To farko kafin ya sha nonon, kama nonon da ya mai hukuncin sa, zuƙan nonon da shi. To sai rana ita insha Allah ko abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.